Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A game da abin da ya faru jiya a wannan jiha tamu ta Sokoto mai albarka, jiya 7 ga watan Zulhijja, hijira 1444, wanda ya daidai da 25 ga watan 6 miladiya 2023. Tabbas wannan abin da ya faru na kashe wani bawan Allah a nan cikin ƙwaryar birnin Sokoto abu ne wanda yake abin alhini kuma abin ban takaici, wanda duk wanda ka ga yana murna da wannan abin da ya faru, tabbas ɗayan mutum biyu ne: ko dai wanda bai san gaskiyar haƙiƙanin abin da ya faru ba, ko kuma wanda yake mutum ne ƙasurgumin ɗan biyar ra'ayi da ta'assubanci. To waɗannan ɗayan mutanen guda biyu ne kawai za a samu suna farin ciki da abin da ya faru. Menene gaskiya abin da ya faru? Duk wanda ke biyar social media jiya gwargwado ya ji waɗanda suke shaidun gani da idanu sun bayar da bayani akan abin da ya faru, na cewa wannan bawan Allah mai suna Usman, wanda sana'arsa shine sayar da nama, yana magana tare da wani abokin sana'arsa nan wanda ba a da su guda ba, suna tattaunawa akan wannan mas'ala ta cewa ba a cewa don Allah don annabi. So dama wannan mutumin ya daɗe haƙe da shi, yana jin takaicin shi, kawai sai ya ɗauko wato wani ƙage jingina mai ce, ba a cewa don Allah don annabi, kenan ka zagi annabi. Bakin nan sai wani jahili ɗan uwa irin shi ya biyo sai ce ba wai don Allah don annabi ba, har don Shehu ana cewa. Sai ya zaro kashi, wannan mutum ya ce wai zai raba mai, shi ma ya zaro tashi ce to in ka yi min jahilci ni ma zai ma jahilci. So su kuma mutane da yake ba su san koyarwa ta shari'ar musulunci ba, kawai shi wannan mutumin sai ya koma yana yaɗa ma jama'a ga wani ya zagi manzo. To tabbas duk wanda yake musulmi na kirki, ka ji an ce kan gashi an zagi manzo, sai inda ƙarfin ka ya ƙare, sai inda ƙarfin ka ya ƙare a ce ga wani ya zagi manzo. Sai dai ina aka samu harkar jahilci ta shigo shine rashin bin waccan aya da an ka ce ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Ba a tsaya aka yi binciken komai ba, kawai aka hau bawan Allah nan da duka. So wannan shine gaskiya abin da ya faru. Sai ya zanto an kewaye shi, ana jiwa, ana sara, ta yadda duk wanda ya kalli wannan gawar bawan Allah yadda aka yi mata kace-kace da tsakanin sara da suka, abin sai ya ji tabbas cewa waɗannan mutanen lalle ba ƙaramin ta'addanci sun kai mai ba. So a nan wurin ina kira zuwa ga al'ummar musulmi na farko cewa a duk lokacin da wani abu ya faru, lallai su san da cewa sai sun tsaya sun yi bincike kafin su aiwatar da duk wani abu da za a aiwatarwa. Wannan shine wayewa ta addinin musulunci. Sannan abu na biyu kuma shine kira zuwa ga waɗansu da ke jingina kansu da malanta, waɗanda sun ka fito sun ka fara sharrance-sharrance, ganin cewa shi wannan bawan Allah da wannan ibtila'in ya sama ahalus sunna ne, yana hallar karatun maluma na ahalus sunna, sun san shi, wai sai suka juyar da abin suna nuna cewa eh lalle abin da waɗannan mutane suka yi sun kyauta. To ka sani matsayinka na mallamin, ka sani duk lokacin da aka aiwatar da wata ɓanna ka hito ka nuna goyon bayanka akan ta, zunubin ku guda da wanda ya aikata wannan ɓanna. Ka san da haka. An zubar da jinin wanda yake bari'i, ka dawo ka ce lalle tabbas zubar da jinin nan da an kai nashi yayi, har kana jinjina ga masu wannan ta'addancin. To ka sani ba haka da bambanci da wanda ya sa hannu ne wurin kashe wannan bawan Allah. Sannan wannan bawan Allah da aka kashe, ku sani duk wanda ko da gudunmuwar dutse guda ya basuwa, hukuncin shi guda da wanda yake sa. Idan za a atsa gwamnatin musulunci a zo a yi bincike, sai an kamo shi, shi ma an kashe shi. Kuma ko ba a kashe kanan duniya ba, ka sani kana da zunubin wanda yake san kai a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Kira na gaba zuwa ga 'yan uwa ahli sunna, ku sani da cewa wannan matsala ce ta aƙida, cewa ba a cewa don Allah don annabi ba yanzu aka fara karantar da shi ba a birnin Sokoto. Wannan matsala ce wadda take tsohuwar matsala, wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Amma wannan matsala an karantar da ita ba ɗaya ba biyu ba uku ba a cikin birnin Sokoto, kuma su kansu masu ba wannan aƙida kariya sun san akan kuskure suke, illa biyar ta'assubanci ne kawai. Allah kaɗai ake cewa don Allah, amma ba a cewa don Allah da annabi.
Sannan shi wannan bawan Allah din ya ce ba a cewa don Allah dan Annabi, ina sigar zagi ta hito? Ko dan jahila bai cewa wannan zagi ne, sai dai wanda yake dan best son rai. Da hakan wallahi ku sani ahli sunna, duk wanda ya so shi ma ta'addanci da nuna cewa wai ka zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tun nan bugi bakinsa. In ka buge bakinsa sai ya zanta faɗa ne tsakaninka da shi, an zo wurin hukuma ka faɗi cewa kilimin ya ma. Kada ka bayar da dama wai wani zo ya ci ma zarafi wai har ya kai ga kai ka ma kisa. Sannan kirana na ƙarshe ga gwamnatin jihar Sokoto, lalle tabbas dole ne gwamnati in tana son wannan abun ya dakata, ta kafa kwamiti na musamman don su je su yi bincike akan ainihin abin da ya faru, kuma waɗanda aka samu da hannu cikin wannan kisa lalle tabbas a hukunta su. Da in ba haka ba, gobe ma za su sake wa wani kileme su kashe shi. Kenan zan kana da adawa da mutum ko sai ka zo ka mai kileme ka kashe shi a birnin Sokoto. Haka wannan ba abin da ya kamata gwamnati zura mu idanu ne ba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.